Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. A shugabanni da suka yi wannan tunani domin a zo a wayar da kanmu akan abin da ya shafi social media, Allah ya saka musu da alkhairi. Tun daga shi mahaifinmu shugaba Alhaji Awal Suleiman Romo, Allah ya bashi lahiya, da dattijon arziki shugaban malamai, shi ma Allah ya taimake shi, da dukkanin wannan ainihin wato group nasu na iyaye malamai a wannan tafiya, Allah ya ƙara musu taimako da nasara. Babu shakka Malam Hassanu ya yi ƙoƙari, ya kawo abubuwa masu yawa ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi AI. Amma dai daga yadda zan ɗauka, inda ya ce rawar da AI za ta iya takawa wurin al'amuran yaɗa da'awa, da shi kanshi ɗan social media, da shi kanshi malami mai wa'azi, har ya kawo misalin yadda yanzu kana iya rubuta ma AI ya kawo maka wata kalma a Ƙur'ani, ka ɗauko kalma al-maut, duk sai ya zo ya maka ita gaba ɗai, sai ya ce to kuma ya fassara maka ita, ya kawo maka tafsir na Ibn Kasir, mi ya ce, mai Imam Al-Qurtubi ya ce, duk kuma sai ya kawo maka su gaba ɗai. To kun ga wannan wani sauƙi ne Allah ya kawo muna. Amma tare da haka nan Malam Hassan ya wata magana, ya ce lallai ya zama kana da wani ilimi kan abin nan wanda zaka tambaya, kuma kada ya zamanto gare shi ɗaya ka dogara, domin kana iya, tunda da waya ce ake, kana iya lecture shi zaka zubowa, zaka zo ka yi, amma duk abin da ka tsaro yana cikin wayar. To sai an kai daidai da ka iso baka da caji, wayar ka ta doki. Eh, kaga an riga an samu matsala. To sai ya zama ba wai gare shi ne ka dogara ba, kawai dai wani sauƙi ne an ka samu. Gona ta zakana, ka ɗauko kalmar ka, ka kama hanya, sai mashin ya faci, kana iya bari ne ya faci ka taka ka tafiyarka, ko ba haka ba? Shi ne misalin. Kada ka ce ai da yayi waci shikenan ba magana zuwa gona, a je ci gaba da tafiyarka. To haka ya kamata malami ya mu'amalanci AI, kai ya kasance 100% gare shi ne an ka dogara. Idan aka yi haka nan za a samu sauƙin abubuwa ƙwarai da gaske. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu. Sai mai social media wurin yaɗawa, ya yi magana abin da ya shafi graphic design, yadda za a yi designing poster yanzu yanzu, a ce shugaban malamai zai gabatar da muhadara a wani wuri, yanzu sai a sanya hoto nai. To ka iya wannan hoton, ka iya za ka ba da umarni ga iya cewa kada ta canza ma malam huska tai. Rannan muna wurin, ina ganin wurin Malam Bashir Gane, sai ni yi mai hoto, sai ni tura ma AI, sai ta ɗebe mai horin gemu, sai ta samu baki. To ka sai ka kula, ko ta canza mai hulla, ko ta canza ma riga, to duk sai ka kula. Sannan yana da matuƙar kyau wurin sharing abubuwa, kai ɗan social media kana da ilimi na bambance wannan AI ne, wannan ba AI ba ne, that you can differentiate between real image da kuma AI generated image. Kana iya bambantawa. Misali, in an ka ce ga wani malami an wa hoto, ana iya a yi generate hoto AI aza don shaidi ko don wata manufa, amma akwai ababen da in ka kalla kai tsaye kana iya ganewa. Bari in baku misali guda uku ko huɗu. Na farko, ana iya aza Malam Hassanu gashi zaune, sai a ce yayi gabatar da wata muƙala, yayi wani bayani, amma in ka kalli hannuwa ne sai ga yatsu ne wani lokaci guda shida shida ko guda bakwai bakwai. Ku lura da kyau ku gani. Ko kuma a sa mai agogo biyu, sai ya zama ga agogo dama, ga agogo hagu. Ko kuma ga yana magana, akwai AI generated video, yana magana amma ijiya ce ba ta motsi. So kana ga irin wannan, an yi ma wani malami shiri, an zuba wani bayani, an sa hoto ne, an mishi shi bidiyo, an aza, kawai sai kai sharing, alhali ba shi na ba iyaye na. So duk yana da kyau sai ka zama mai natsuwa, mai koyo. Kadai wannan zaman ba zai isa ka waye ƙwarai ba kan al'amarin da ya shafi AI. Kana buƙatar tuntuɓa akai akai. Cikin mu akwai wanda sun fi wasu ilimi, to ka nemi mi aka za, mi aka za, za a yi ayi kaza. In kana hakan nan sai ka waye gari ka gane yadda abubuwa suke. Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah ya sanya mana albarka. Lokaci ya riga ya wuce, na ji daga baya ana ba da umarni cewa a yi a hankali, lokaci yana ta tafiya. Allah Ubangiji ya datar da mu. A nan zan dakata. Allah ya sa mu gama lafiya.
Ta masha Allah, taliki kenan daga bakin Sheikh Bukhari Ibrahim Bazza. Tambayoyi kamar da an ka tsara za su zo bayan an kare ba? Eh, wanda adda tambayoyi sai su rubuta. Eh, abinda ɗaya nika so in jawo hankali shine tantancewa na bincike.
Akan wakalla yana da kyau a tantance. Kana da ba da kuzari a yi amfani da AI, a amfani da AI, a yi research da AI, mun yarda, ba mu ce a'a ba, amma a tantance. Kamar yadda akan makalla ya ce, ba a miƙa waya 100%, ba a dogara gare shi. Ya da kyau kai ka ɗan motsa ka san menene. Ɗaya daga cikin matsalar AI shine hallucination, yana yaye yaye. Eh, dukkansu gaba ɗaya AI ɗin suna wannan hallucination ɗin. So yana da kyau a bincika kuma a tantance kamin a yada. Eh, Allah ya samu dace. Shukran. Assalamu alaikum.
Don Allah, afuwan, game da abin da ya shahi canza fuska da malami magana wurin ChatGPT, inda a ce kana tsari na pro na biya ɗin nan, shi wannan bai canza maka fuska. Sannan kuma ka kiyaye tun wurin bashi umarni cewa ga ya canza ba, ga ya taba maka hoto idan maka shi da shi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Dr. Muhammad Zayan Zaki, Allah ya saka alkhairi. Insha Allah ta'ala, a nan mun kawo ƙarshen wannan paper, kuma gaba kusa ga ta ƙarshe ga wannan seminar ɗin mai albarka, insha Allah ta'ala. Da fata Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gayyato Sani Muhammad Yabo domin a sa wanda zai jawabin godiya da kuma wanda zai rufe wannan taron. Akramakallahu, bismillah.